San zai yi matuƙar wuya a ce mutum na amfani da smartphone amma kuma bai amfani da wannan application ɗin na WhatsApp, musamman masu yin social media. Ni zan iya cewa ma babu wanda bai amfani da application ɗin na WhatsApp. Amma kuma a cikin waɗannan 'yan kwanaki sai mutane suke yawan tambaya na wai ta yaya za su gyara WhatsApp ɗin, saboda mutum da za su yi amfani da WhatsApp kawai sai ya ga wani abu irin haka ko kuma irin haka kawai ya bayyana a cikin WhatsApp. Sai abin ya rikita mutane, sai rasa ta ina za su gyara shi. To in har ka taɓa ganin irin wannan abun ko irin wannan kuma ba ma ka taɓa ganin shi a cikin WhatsApp ɗinka ba, wannan bidiyon naka ne. Saboda zai iya yiwuwa nan gaba WhatsApp su ƙara su zo su sa maka irin wannan abun kuma za su hana ka yin amfani da WhatsApp. To a wannan bidiyon zan muku bayani ta kan dalilin da ya sa WhatsApp suke banning ɗin account ɗin mutum da kuma yadda mutum zai bi ya gyara WhatsApp ɗin shi da aka mai banning gaba ɗaya complete a wannan bidiyon. Abin da za ku yi shi ne ku biyo ni da farkon wannan bidiyon zuwa ƙarshe. Kada in cika ku da surutu, mu je kan bidiyon. Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa cikin wannan shafin namu mai albarka. In har wannan ne farkon zuwanka shafin nan, ina baka shawara ka danna alamar subscribe saboda sani da zarar mun sake sabon bidiyo, sa'annan ka danna mana alamar ƙararrawa saboda shi ne zai baka damar ka sani da zarar mun sake sabon bidiyo. Saboda wannan channel ɗin muna kawo bidiyoyi da yawa akan samun kuɗi online da kuma fasaha da yawa dai wanda za ka gyara abubuwa da yawa. To a wannan bidiyon mun kawo yadda za ka gyara ban WhatsApp. To in har kana so WhatsApp ɗinka sai maka banning ko ba su maka banning ba, za ka kalli bidiyon daga farko har ƙarshe sannan muku gaba ɗaya za ka gyara ban WhatsApp, yadda za ka gyara WhatsApp ɗinka. Ba da ɓata lokaci ba, mu je kan bidiyo. Farko dai za mu fara bayani akan dalilin da ya sa WhatsApp suke yin banning ɗin account ɗin mutum. To na farko daga ciki zan lissafo su ɗaya bayan ɗaya saboda in har kana yin su sai ka daina, in kuma baka fara yi ba sai kada ka kuskura ka yi su. Saboda in har ka ga an maka banning ɗin account, dole ka yi ɗaya daga cikin waɗannan sharuɗɗan. To na farko dai shine using unofficial WhatsApp. Na san wasu da yawan ku za su yi mamakin meye unofficial WhatsApp, wasu kuma ba su san shi ba, wasu kuma na san sun san shi. To unofficial WhatsApp dai shine WhatsApp ɗin da ba WhatsApp suka yi shi ba, hackers suka yi shi. Kamar in ba ku misali, kamar GB WhatsApp ko kuma Yo WhatsApp. Duka ɗaya daga cikin wannan WhatsApp ɗin, in har kana amfani da su to WhatsApp za su maka banning ɗin account. Akwai unofficial WhatsApp da yawa amma ina misali daga cikinsu ne. To amma WhatsApp ɗin da ba a banning shine kamar normal WhatsApp ko kuma business WhatsApp. To in kana amfani da WhatsApp ɗin ba za ta maka banning WhatsApp ba. Haka ya kamata ku dage ku rinƙa amfani da WhatsApp ɗin ɗaya daga cikin WhatsApp ɗin nan guda biyu. Na farko kenan. Na biyu kuma yawan sharing ɗin message iri ɗaya. Kamar yanzu a misali kana birthday ko kana wani abu ko dai wani abun farin ciki haka. Sai ka ɗauki bidiyo ɗaya ka ta tura wa mutane, ka ta tura wa mutane, ka ta tura wa mutane. To wannan ma zai iya kawo WhatsApp su maka banning ɗin account. Na kuma ƙoƙarin hacking ɗin account shi kanshi WhatsApp ɗin gaba ɗaya. Saboda akwai wasu da yawa masu biyan ads sai su ce za su tsallake ads ɗin. Uku kuma shine spam message. Akwai wasu da yawa za ka ga suna yawan wasan zagi a WhatsApp ko kuma tura batsa da da suke ana masu tura nude video tsakanin saurayi da budurwa ko kuma makamantan haka. To wannan ma WhatsApp sun fara detecting ɗin shi yanzu. In kana tura irin waƴannan abubuwan to WhatsApp za su iya kulle maka account unexpectedly. Na uku kenan. Sa'annan na huɗu, kamar yadda na yi magana akan masu ƙoƙarin hacking ɗin WhatsApp. To in dai kana ƙoƙarin hacking ɗin WhatsApp, WhatsApp za su maka banning ɗin account a koyaushe. Za su maka banning ɗin account in dai har kana ƙoƙarin hacking ɗin WhatsApp. Da haka ya kamata ku kula da kyau, kada ku taɓa ƙoƙarin yin hacking ɗin account WhatsApp ɗin shi kanshi gaba ɗaya. To waƴannan su ne dalilan da ya kamata dukkan ku ku gyara, kuma kada ku kuskura ku yi su, in kuma kuna yin su sai ku daina yin su, in ba haka ba WhatsApp za su muku banning ɗin account ɗinku. Sa'annan yanzu mun gama bayani akan dalili, za mu koma kan yadda mutum zai iya gyara WhatsApp ɗin shi. Ku biyo ni daga farkon bidiyon nan zuwa ƙarshe, zan saka muku bidiyo, zan yi amfani da script ɗina sai in nuna muku yadda ku gyara WhatsApp ɗinku da aka muku banning. Mu je kan bidiyon.
Kawai za ka nemo browser na wayanka. Bayan ka shiga browser na wayanka, sai ka je gurin searching. Bayan ka je gurin searching, sai ka danna abu kamar haka yadda nake dannawa. Kana gani, za ka danna WhatsApp. Aka danna WhatsApp, kun gan shi ya ɓullo ma nan gwaran, ba sai na sha wahala ba. Bayan ka danna WhatsApp, za ka zo ƙasa. In ka zo ƙasa, sai ka nemi website ɗin su. Kun gan shi, shine genuine website ɗin, sai ka taɓa. Sai ka jira ya gama loading. Ku tsaya ku bi a hankali ne saboda kada ku yi gaggawa, saboda za su iya ku tsallake wani step ɗin. Haka bayan ka zo nan guraren, sai ka danna contact us. Kuna gani. In ka zo nan guraren, to a nan guraren ne za ka zaɓi wani irin WhatsApp kake amfani da shi. Kun ga in WhatsApp Messenger ne, support, gashi nan, sai ka danna contact us. In business ne, in kuma WhatsApp accessibility ne, assistive technology ne, in ka ga irin WhatsApp ɗin da kake amfani da su ne, duk gasu nan. To kamar misali a ce yanzu ina amfani da business WhatsApp, sai in danna nan guraren. Yau kaga kamar nan guraren haka, na farko kenan zan danna da zan kai musu saƙo. To nan guraren, in na zo guraren nan, a nan guraren zan zaɓi wani irin wani ƙasa ne number na ke da shi. In Nigeria ne, in New ne, in Norfolk Island, ka gan shi, North Korea gashi nan, Northern Pakistan waye, Palestine waye, duk gashi nan, zaka zaɓi wanda kake ciki. To ni a yanzu zan zaɓi Nigeria saboda ni ɗan Najeriya ne. Zan zaɓi Nigeria. To bayan na zaɓi Nigeria, nan guraren zan zo in saka number wayana. Kaga zan zo in saka kamar 070 40 82, 070 40 82, kun gan shi, 070 40 82 5757 ko zan saka shi.
Sai in zo nan guraren, sai in saka email address ina, kamar yanzu Fresh Imam Ajebuta na, sai in taɓa shi. Kun ga na saka email address ina kenan. Sai zan yi confirming email ɗin nawa, in ƙara saka shi. Bari in ƙara saka shi, kuna gani, saboda ku gan shi dalla dalla. Kun ga na saka Gmail ɗina, na ƙara yin shi kenan. To a nan guraren zan zaɓi wani irin waya nake amfani da shi a wannan ɗin. Kun gani, in Android ne zan zaɓa, amma iPhone ne, in desktop ne, in ka iOS ne ko me wannan abu ma san shi ba, in kuma wani daga cikin su sai ka danna others ɗin nan. To ni yanzu Android ne, sai in danna Android. To nan guraren shine mai matuƙar muhimmanci, ya kamata ku tsaya kalle shi rubutun da zaka musu. To abin da zaka rubuta a nan guraren shine, bayan na zo nan guraren zan rubuta "I am writing to", yau kalla daga farko har ƙarshe saboda babu inda bai da muhimmanci a cikin nan guraren. "To appeal the ban on my WhatsApp." Kuna gani, WhatsApp account. Sai ka rubuta number wayanka, sai amma kafin ka rubuta number wayan naka, sai ka saka wannan abin da kake ganin zan rubuta a nan guraren. Sai ka saka wannan abin, ka buɗe open bracket. Kafin sai ka rubuta number ka, bari in bada misali kamar 070. Sai in kulle shi da open bracket. Bayan na kulle shi da open bracket, sai in zo nan guraren, sai in ci gaba da rubutun nawa kenan. Sai in rubuta "I believe the ban was issued in error, ban was issued in error or due to a misunderstanding. I have never violated I've never violated any rules. The ban has disrupted my communication kindly request a review. Ku rinƙa jin murya na, kada ku yi tunanin ba na nan ne. Review account, review account to verified.
The ban, sai rubuta "Thank you for your prompt." Dole ne fa sai an lallaɓe su da kyau fa. Wallahi dole ne sai an lallaɓe su da kyau saboda su ma an musu laifi ne. Don haka dole a samu a lallaɓe su da kyau. Sa dole sai ka rubuta wannan abun har ƙarshe. Kafin za su maka banning ɗin wasu, kafin za su buɗe maka WhatsApp ɗinka. Yawwa, kaga rubutun ya kai ƙarshe kenan. To bayan na gama wannan shi kenan, sai in danna next step ɗin nan. Na danna next step ɗin, na gani yanzu za su ce min abubuwan nawa ba daidai ba ne saboda Gmail ɗin nawa ba iri ɗaya ba ne da waye da waye. To kawai dai daman na yi ne saboda ku ku gane. Kun ga yanzu yanda na gama komai nawa ya tafi. To kana dannawa, ko bayan awa 1 ma ko kuma bayan 24 hours dai, dole ne za su dawo maka da account. Dole za su dawo maka da account ɗinka. To in wannan bidiyon ya burge ku, sai ku yi, kada ku manta ku subscribe channel ɗin namu, sa'annan ku like wannan bidiyon, ku share saboda yan uwa su amfana. Na gode, sai mu haɗu a bidiyo.